To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Abul Fatahi Sani ya aika ma 'yan Izala zazzafan saƙo a kan irin abubuwan da suke faruwa tsakaninsu da Sheikh Yahaya Masussuka, inda ya ce lallai irin abubuwan da 'yan ƙungiyar Izala suke ma wannan malamin addini lallai ba abubuwa ne wanda suka dace ba. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka lallai yana shan zagi, yana shan suka musamman wajen ƙungiyar Izala, inda wani lokaci sukan fito su ce mishi kafiri ne, wasu kuma su ce mishi wakilin arna. Ba irin maganganun da ba su gaya ma wannan babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka. Kuma babban laifin da ya aikata shine dan ya riƙe Alƙur'ani zalla, inda su ƙungiyar Izala suke gani lallai ba zai taɓa yiwuwa ba ka riƙe Ƙur'ani zalla ba za ka yi aiki da hadisai ba. Su suna gani duk wanda ya riƙe Ƙur'ani zalla ba tare da ya yi amfani da hadisi ba, suna ganin shi kafiri ne ƙuru-ƙuru, inda kuma su Abul Fatahi suke ganin kawai wannan saɓanin fahimta ne, su ba su ɗauke shi kafiri ba. Ma ɓangaren ƙungiyar Tijjaniya, tunda lalle kafin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya rasu, wannan babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka lalle ya je ya kai mishi ziyara, inda kuma lalle yake neman a haɗa kai a tafi tare a yaƙi wannan ƙungiya ta Izala. To amma kuma sai dai jiya wata malama Jamila ta saki wani faifan bidiyo inda ta ce lallai Sheikh Yahaya Masussuka yana neman haɗin ƙungiya kai ne da 'yan ɗariƙar Tijjaniya su yi ƙungiya su yaƙi 'yan Izala, inda ta ce lallai daga baya kuma idan an yaƙi 'yan Izala, to su ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya kuma sai ya zo ya fita daga cikinsu, kuma sannan ya zo ya yaƙe su, inda ake tunanin wannan babban malamin addini yana son kawai haɗa kanshi da Kiristoci ne. Duk da dai shi kiran wannan malamin addini bai ƙyale Kiristocin ba su kansu, tunda kwanakin baya lallai an gan shi ya gida ya dira garin Filato, inda yake kira ga Kiristoci lallai su zo a haɗa kai. Ya ce lalle su waɗancan ƙungiya na Izala, hatta su da suke musulmai su ma sukan kira su da arna, ko da lalle ƙungiyar Izala ta kira Kiristoci da arna, lalle kar su ji haushi, su ma abin da ke gaya musu suke gaya musu kenan ko da wani lokaci. Sai dai kuma kun san har abada har duniya ta tashi lalle haɗin kai tsakanin Kirista da musulmi ba zai taɓa yiwuwa ba, domin yanzu duk mai fitar kudancin Najeriya ya ga irin abubuwan da ke faruwa, haka kuma masu zuwa ƙasashen waje suna ganin irin ƙabilancin da arnan nan suke mana, wanda za ka ga ɗan abu kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba, haka za ka ga sun kama musulmanmu suna kashewa kawai dan dai ba addinin mu ɗaya ba. Wanda kuma yanzu ka duba ka gani ko Saudiya inda ma suke can musulmai ne ƴan uwanmu, amma saboda ba yaren mu ɗaya ba, kana kallo irin kallon da suke mana, suna kallon mu a wulaƙance ne, suna kallon mu ba bakin komai ba. Wanda kuma a ƙa'ida ta musulunci lalle kowane yare kake, in dai kai musulmi ne, to musulmi ɗan uwan musulmi ne. To amma kuma za ka ga kwata-kwata wannan darajan ba a daraja musulmi ɗan uwanka in dai ba yaren ku ɗaya da shi ba. Domin yanzu ko a nan Najeriya za ka ga idan ka tafi kudanci ka shiga cikin Yarbawa inda suke su musulmai ne, amma kai musulmi ne ɗan arewa wanda kake Bahaushe ko wata ƙabila, idan ka shiga cikin su yau ko da faɗan ƙabilanci ta so, za ka ga wayannan Yarbawa suna kama lallai Hausawa suna kashewa, kuma wasu sunan a haka wai musulmai ne, amma dan ba ƙabila kuɗi ne ba sai ga 'yan faɗan ƙabilanci ya taso sun goyi bayan Yarbawa ƴan uwansu. To kaga ba cinya ba kafar baya, wannan inda ake lallai haƙiƙa ne musulunci sun yi imani da Allah da manzon Allah gaskiya ne, to kaga in faɗa ya tashi na addinin musulunci, wayannan Yarbawa za su goyi bayan ƴan uwansu ne kawai musulmai, babu ruwansu da wayancan Yarbawa in dai arna ne wanda ba musulmai ba. To amma abin ba haka yake ba. Yanzu kuna gani kuma ku faɗan ƙabilanci ya tashi, za ka ga arna da kuma Kiristoci wanda suke da bindiga hannunsu, haka ga za ka ga sun kama yaƙan musulmai, kuma ko ya ga sun kama yaƙan musulmai, suna kama su suna kashewa. Wanda kuma a ƙa'ida na hukuma kowane ɓangare kake kawai ba shi hukuma ba ta da ɓangare, lalle kowane ɓangare kake kawai in dai ana faɗa na ƙabilanci irin wannan, ƙoƙarin da za ka yi kawai kai ka sulhunta ko kuma ka sasanta. To za ka ga su arna kwata-kwata ba haka ba ne ba, ko Kiristoci za ka ga su ma ba haka ba ne ba. Domin idan ba ku manta ba, a shekarun baya kowa san irin rigingimun da aka dinga yi a garin Jos, wanda kuma har yanzu a garin Jos akwai unguwanni da dama wanda kwata-kwata in dai musulmi ne bai isa ya shiga wannan unguwan ba, in kuma ya shiga lallai arna za su kama shi kashe shi. Wanda kuma mu mun ganin Hausawa da dama akwai inda za ka Ga mun riga mun fiya, amma arne ya da dama zai iya shigowa na anguwan ya walwalansa ya kuma gama abin da zai iya fita. To amma mu mafi yawanci mu musulmai, abin da ke damun munafici a zahiri, mutum zai nuna maka cewa lalle shi mutumin kirki ne, amma kuma lalle ba mutumin kirki ne ba, munafiki ne. Su ko arna can yanzu in dai kai ka shiga anguwansu a matsayinka na musulmi, za su kama kashe kashe ka. Sannan kuma su 'yan sanda 'yan uwansu ne, ba su taɓa zuwa su kama ka ba. Amma mu yanzu a nan gurin lalle ko babanka ya ɗan sanda, idan haka kuskure kai laifi, zai fara ke cewa lalle addinin Musulunci bai da kisan kai ba, haka kuma zai zo ya kama ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Sai an girmama manzo Allah. Saƙona na ƙarshe da nake son zan yi magana a nan, wanda nake son in jawo hankalin ɓangarori guda uku a cikin 'yan uwa musulmai gaba ɗaya. Ina son zan jawo hankalin 'yan ɗariƙa, ina son zan jawo hankalin 'yan ƙur'aniyun masu da'awan ƙur'ani zalla, ina son zan jawo hankalin 'yan izala. Amma musamman saƙona tarkizin sa ya tafi zuwa kan 'yan ɗariƙa kai tsaye. Da yawa an samu 'yan ƙur'aniyun kaman malamin su Malam Masussuka da sauransu sukan fito, su ba su yadda da hadisan manzon Allah ba, ko in faɗi yadda suka faɗa, ba su yadda da hadisan da suke taɓa darajar annabi ba, ko hadisan da suka ci karo da Ƙur'ani a yanda suka faɗa, in faɗi yanda su suka faɗa, kar na canza musu magana. To wannan kusan dukkan musulmi ya kan haka yake, illa iyaka bambancin ma'auni, ta wace hanya ka bi ka gano hadisi ya taɓa darajar annabi. A nan ne ake samun iskali, dan zai iya yiwa hadisin bai taɓa darajar annabi ba, wataƙila ya saba da fahimtar da kai kai wa hadisin ne, sai kai ke ganin kamar ya taɓa darajar annabi. Sannan kuma hadisi zaka iya ɗaukan ya taɓa Ƙur'ani amma bai taɓa Ƙur'ani ba. Amma abin da mu muke faɗa shine, mu a ɗariƙance ba ma daga cikin wanda duniya ta sani, mu 'yan ɗariƙan Shehu Tijjani, mu ba 'yan izala ba ne, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Mu ba 'yan shi'a ba ne, mu ba 'yan ƙur'aniyuna ba ne. Sunanmu Muhammadawa, 'yan ɗariƙan Shehu Tijjani, wanda muka yadda da masdar, gurin da ake karɓan addini, duk masadiru tashri'i wanda Ahlus sunna wal jama'a suka yadda da su, mun yadda da su, musamman masdarai guda biyu. Mun yadda da Alƙur'ani, mun yadda da sunnar manzon Allah. Wannan kusan su ne almasadirul muttafaqu alaiha, wanda an yi ittifaqi akan su. Mu mun 'yan Tijjaniya muna tafiya akan wannan. Amma idan wani yana da wani masdari da yake ganin shi da Alƙur'ani kawai ya yadda, illa iyaka tsakaninmu da shi za mu mu'amalance shi da irin mu'amalar da yake mana. In ya zo da maganganunsa wanda muke ganin bai dace ba, to ba a lokaci ɗaya za mu faɗa masa ba ne, hanyar nasiha da magana mai kyau. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ba zai yi in haɗa wanda in ya kalle ni zai ce mun mushriki, wanda in ya kalle ni zai ce mun dan bid'a, wanda in ya kalle ni zai ce mun kafiri, in haɗa shi irin usulubin da zan masa ba daidai da usulubin wanda shi ya yadda da musulunci na, ya yadda ni ba kafiri ba ne, ya yadda ni ba arne ba ne, ya yadda ni cikakken musulmi ne masoyin manzon Allah, illa iyaka ya yadda fahimtar mu ba ɗaya ba. Dan Allah zan musu mu'amala iri ɗaya? Ba mu'amala iri ɗaya ba ne. Masussuka shi ya sani da sauransu, shi kansa yana faɗa a gurin karatunsa shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Wannan adalcin muke so a koya. Wasu wanda aka ga sun fito sai su dinga mu yan ɗariƙa ne, amma aikinsu daga ka gani ka san wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne, munafurci ne. Ka fito a sak ɗinka yanda Masussuka ya fito, ya ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Mu ma mun faɗa mu ba yan ƙur'aniyuna ba ne, amma mu'amala mai kyau tsakaninmu da shi akwai ta, saboda me? Baya kafirta mu, baya mushirkanta mu, baya zub da jinin mu, sannan kuma ba za a haɗa kai da mu gurin cutansa ba. Wannan dole mutane su sani. Ƙa'ida uku muka bi Alƙur'ani. Alƙur'ani shi ya gaya mana ƙa'ida ta farko, akwai kiristoci waɗanda kiristocin nan suna son mu, ga su kiristoci ne, amma Allah ya yabe su, ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanul Yahuda ko wallazina ashraku. Wanda zaka same su suka fi ƙin jinin musulmai su ne al-yahuda, Yahudawa, wallazina ashraku, da mushrikai. Sai Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Allah ya ce zaka samu wanda suka fi son musulmai su ne kiristoci. Haka Allah ya faɗa, kiristoci sun fi son mu. To Masussuka dukkinka da shi ne ka san ba kirista ba ne. To Allah ya ce ga kiristoci suna son mu. Mu'amala na biyu, Allah ya hana mu mu yi mu'amala da wanda muka sha bamban a aqida da su. Allah Tabaraka wa ta'ala bai hana mu ba. Alqur'ani Ubangiji ya ce.
Fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum yuhibbul muqsitin. Wannan Qur'ani ne. Allah bai hana ku ku yi mu'amala da mutanen da basu yaƙe ku ba, basu kore ku daga cikin gidajen ku ba. Masussuka bai ce mana kafirai bane, bai ce mana mushrikai bane, bai ce mana mu 'yan ta'adda bane. Yana nan yana mu'amala da mu, illa iyaka muna da bambancin fahimta da shi, shi ma yana da bambancin fahimta da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to kiristoci ma da basu mana haka ba, masu cewa Allah da Allah uba Allah uku, Allah ya ce in basu yaƙe ku ba na ba ku dama ku yi mu'amala da su. Mataki na ƙarshe, Allah tabaraka wa ta'ala hatta mushiriki wanda.